A wannan rana ta 26 ga watan Agusta, wacce aka zaɓa a matsayin ranar Hausa ta duniya, nake wa dukkanin al'ummar Hausawa tsaraba da wata ƙa'ida mai muhimmanci wacce take tabbatarwa akan cewa yaren Hausa yare ne mai zunzurutun manzutun fasaha. Bari ma dai akwai wuraren da yaren Hausa ke zama zakaran gwajin dafi. Misali, ƙa'idar siga ta ginin fi'ilin umarni, abinda Bature yake cewa imperative verb, wato fi'ili na aiki, yi kaza, bar kaza. Bature yana kiransa da imperative verb, Balarabe yana kiransa da fi'lu amr. A wannan gabar, a tsinkayena, yaren Hausa ya fifici waɗannan yarukan da ma sauran wajen tsara sigar wannan fi'ili bisa izinar wanda ake umarni. Lokacin da Balarabe yake so ka shiga wani waje, zai ce maka udkhul, wannan ita kaɗai ce sigarsa, udkhul, ka shiga. Bature zai ce maka enter, ka shiga. Saɓanin Bahaushe, a nan Malam Bahaushe yana da sigogi mabambanta cikin izinar yanayin wanda ake umarni. Bahaushe yana da shiga, yana da shigo, yana da shige. Me ya bambanta waɗannan umarnin guda uku? Abin da ya bambanta waɗannan umarnin guda uku a nan shine yanayin da shi wanda ake umarnin yake ciki. In dai ka ji an ce shiga, to kai da kake bada umarni kana wajen inda ake so a shiga ne. Yanzu misali, idan na wajen ɗaki, ina so na ce da wani ya samu kansa cikin wannan ɗaki, zan ce masa shiga cikin wannan ɗaki. Idan ina cikin ɗakin ne nake so ya samu kansa a cikin ɗakin da nake, zan ce masa shigo, shigo. Hakanan idan ina cikin ɗaki ina so ya wuce ya samu kansa cikin ɗaki na can gaba, zan ce masa shige. Misali, kana falo, kana so mutum ya shiga ƙurya, sai ka ce shige ciki. Kun ga shiga, shigo, shige duka fi'ili ne iri ɗaya, amma an launanta sigarsa saboda izinar yanayin wanda ake umarni, saɓanin sauran yaruka. Idan a Larabci ne, udkhul ce kawai za ta wakilci dukkanin waɗannan nau'ika guda biyu. Hakanan idan a Turanci ne, enter shi kaɗai ne fi'ili ko aikin da ko siga ta nau'in fi'ili wacce za ta wakilci waɗannan ayyuka guda biyu. Wannan ya nuna mana fasaha ta yaren Hausa wajen bambantawa cikin lafazi da siga da nau'i na ambatan wanda ake so ya wani aiki. Ka ɗau kishiyar shiga, fita. Bahaushe yana da fita, fito, fice. In dai ga ce fita, to kai da kake bada umarni kana cikin wajen ne, zan ce fita daga ɗakin nan, bi ma'ana muna tare da kai. In kuma ni ina waje ne, ina so ka samu kanka a waje inda nake, sai na ce fito daga ɗakin, bi ma'ana ba ma waje ɗaya da kai, da ka fito ka same ni. In na ce ma fice, to ƙofofi ne sama da ɗaya, da ka kai maza maza ka fice daga wannan waje, bi ma'ana ka nesanta kanka daga inda nake. Kun ga har wa yau dai an kuma samun wato bambanci cikin launin tasiga na wannan fi'ili wanda ake kira da fi'ilin umarni. Saɓanin Larabci, ukhruj ita kaɗai ce kawai, ko Turanci go out shi kaɗai ne kawai. To kun ga wannan shi ma na shiryawa zuwa ga cewa lallai yaren Hausa yare ne mai fasaha, kuma a nan ya ɗaga dukkanin yarika ya sauke su a ƙasa, bi ma'ana ya fifice su a wannan gabar a ra'ayina. Kamar misali muka ɗau lafazin ɗauki, ɗauki, ɗauko, ɗauki. Muna da wannan nau'ikan guda uku: ɗauki, ɗauko, ɗauke. In ka ji an ce ɗauki abu, ka ɗauki abu, to abin da ke kusa da kai kenan. In ka ji an ce ɗauko abu, to abin da yake nesa da kai. Lallai duka waɗannan abubuwan misalai ne waɗanda suke shiryawa akan cewa yaren Hausa an gina shi ne akan tubali na fasaha.